Lawal Dare sai kai.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Dauda Lawal Dare sai kai.
A Zamfara duka muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basu an karaba a yanzu. Dauda, Dauda Lawal Dare.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda, ka samu taimako daga gun Allahu, gashi nan.
Lallai.
Dauda, ka samu takara da masoya naka, gamu nan.
Lallai.
Dauda, ka samu nasara, fitila mun ganta gata nan.
Lallai.
Dauda, kai ne muke kira, ka amsa kiran mu, gashi nan.
Lallai.
Manya ka zarce kankanin zaki, ka waiwayo ta nan.
Lallai.
Su tare can, ka fito ta nan.
Ƙungiyar Youth Association ta shirya walimar karramawa da kuma nuna godiyarta ga Allahu Subhanahu wa Ta'ala kasancewar ɗan takararta, wato Dr. Dauda Lawal Dare, Allah ya ba shi nasarar ɗarewa a kujerar mulkin gwamnan jihar Zamfara. Walimar dai wadda aka gudanar da ita a yau Talata, inda mutane da dama masoya Dr. Dauda Lawal Dare na lunguna da saƙuna suka halarci walimar. An dai gayyaci wakilin Malam Wadatau Madawaki domin ya gudanar da jawabinsa kamar haka.
Na tashi ne in yi ɗan takaitaccen bayani a madadin Wadatau Madawaki. Malam Wadatau Madawaki, kowa ya san irin jajircewa da ya yi kan tafiyan nan. Saboda haka kuma yanzu Allah bai ba shi damar zuwa wurin nan ba domin mai girma gwamna, amma ba Matawalle ba. Mai girma gwamna. In na ce mai girma gwamna, an san wanda nake nufi, don Dauda shi ne gwamnan mu. Saboda haka ba ina nufin Matawalle ba, ba ma Matawalle. To ni ba ni ne Wadatau Madawaki ba, amma ni an madadin Wadatau Madawaki. To yana gidan mai girma gwamnan mu, suna wata ganawa ta musamman. Saboda haka jama'a saurara, jama'a saurara. Saboda haka Malam Wadatau ya bani saƙo na musamman in yi maku gaisuwa. Sun cika abun nan. Malam Wadatau ya bani saƙo na musamman zuwa gare ku domin bai samu damar zuwa wannan wuri ba, yana tare da mai girma gwamna. Saboda haka abin da ya bani saƙo in gaya muku, irin ƙoƙarin da kuka yi, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Kuma wannan rufa mai a rufa ɗan Angola take ko? To ina ganin watakila wannan ruha mun riga mun sa ta ita babban ruha ma a cikin jihar Zamfara, ba nan garin Gusau ba. Don ita ce rumfa ta farko da ta fara gayyatar walima, ma'ana ita ce rumfa ta farko wadda ta fi kowa jin daɗin mun kafa gwamnati a wannan wuri. Sannan abu na biyu na ƙarshe da zan faɗa a nan shine, iyakan magana saƙon Malam Wadato kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kammala jawabin nasa sai aka gayyaci Barista Shafa'atu Adamu domin ta gudanar da jawabinta.
Tawa ban ji ba. Jama'a garin Gusau da kewaye, alhamdulillahi, alhamdulillah. Duk dai abin da zan riga in haɗi, magabata na sun riga sun gabatar, kamar yadda malaminmu, malamina ya gabatar da jawabi akan godiya ga Subhanahu wa Ta'ala, na in ka gode mishi ya ƙara maka, in ka butulce mishi ka ga butulci. To ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mana wannan sauyi na jihar Zamfara mai albarka. Allah Ubangiji ya sa haka shine alkhairi gare mu, kuma ya sa mu ci moriyar abun. Allah ba mu sa'a da rabo mai amfani. Ina kuma godiya ga 'yan uwana mata da suka hito suka nuna taliyan nan ba ita bace gabansu, suka nuna kuɗin nan ba su ne gabansu ba, suka nuna turamen nan ba su ne gabansu ba, domin manufa ta mu samu sauyi mai albarka, mu ji daɗi, wannan matsala na insecurity da muke fama da shi mu samu sauƙin shi. To ina da tabbacin cewa insha Allahu gwamnati wadda an kai ba irin ta bace za a yi yanzu. Kowa insha Allahu zai ji sauƙi.
Ina manomanmu da suke tsoron hita su je su yi noma? Bana insha Allah kowa zai shiga daji ya yi noma ya ji daɗi, da mu shine matsalar mu a nan jihar Zamfara. Kuma matsalar tsaro ita ma insha Allah Allah ya kawo mana sauƙinta. Muna roƙo ga Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu sa'a. PDP dai mun yi ta, mu 'yan cikin gida ne, kowa ya riga ya sani. Mun yi, mun yi, mun yi, kuma masoyanmu su ma sun yi, sun ba da gudunmawa, to muna godiya gare su. Insha Allah, in Allah ya yarda, kowa zai ga abu na alkhairi sakamako, saboda Dauda dai ba azzalumi ba ne. Ya saba mu ma'aikata da muke cikin wani hali yanzu, to mu ƙara yi ma Allah godiya bayan wadda mun kai mishi. 'Yan kasuwa ma masu tsoron tafiya, su ma su ƙara yi wa Allah godiya, za mu ci daɗi. Waɗanda suke fama da matsalar talauci, su ma insha Allah za a bi su har cikin biranen su, ƙauyuka a yi masu. Dama ana so a kai musu abubuwa alkhairi, NUC tana ba da abubuwa ana riƙewa, ƙauye ta yi wahalar shiga. Amma yanzu insha Allah bisa izinin ta'ala za mu shiga lungu saƙo-saƙo bisa izinin ta'ala a bayan. Sannan na san madam ɗinmu da muke tare da ita, Madam Excellency, Her Excellency Hajiya Huriya Dr. Dauda Lawal Dare, ita ma ta shirya ma mata abubuwa waɗanda insha Allah za mu ci daɗin demokuraɗiyya. Kuma yanzu za mu san mata ana yi da mu bisa izinin ta'ala. Da wannan naka roƙo ga Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙara amintar da muwa. Kuma yadda mutane suka zo nan, mun gode, mun gode, mun ji daɗin halartar da kun kai, maza da mata. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Kamar yadda kun ka taru na, Allah gwada mana kun zo rantsarwa. Kuma Allah ya gwada man kun rake ni Abuja wurin rantsar da babana Ikira Aliyu Bilbis. Allah ya gwada mana wannan rana. Mun gode sosai sosai. PDP! PDP! Allah ya amintar da mu.
Aka gayyaci ɗan majalisa mai wakiltar Gusau ta ɗaya, wato Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum. Da farko muna godiya ƙwarai da gaske da wannan buri da ya cika na kawo ci gaban wannan jiha, in Allah ya so ya yarda. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwa da aka badawa na zaɓenmu da kuma zaɓen Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin sabon gwamnan jihar nan. Kuma kowa ya san alƙawarukan da aka ɗauka na kawo ci gaba da kuma blueprint duk da aka yi, kuma muna ba da tabbaci waɗannan alƙawaruka da aka yi, in Allah ya so ya yarda aka fara aiki aka rantsar da mu, in Allah ya so ya yarda za mu tabbatar da an yi su. Kowa ya san alƙawarin da ni na in Allah ya kai ni majalisa kuma ya aka rantsar da mu, to duka alƙawarukan da na yi na cewa duk aka kawo abin da zai taimaka ma al'umma, zan yi tsaye in tabbatar da an yi shi. Kuma harkar ruwa da harkar matasa, insha Allah za mu tabbatar da an yi tsaye an kawo waɗannan masana'antu da aka so a tabbatar da sun fara aiki a wannan jiha. Za mu tabbatar da sun fara in Allah ya so ya yarda. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya ƙwarai, mun gode ƙwarai. Wassalam. Allah ya mai da kowa gida lafiya. PDP! PDP! Power! Wassalam.
Coordinator ƙungiyar ya gabatar da saƙon ƙungiyar zuwa ga Malam Umar Hassan zuwa ga Dr.
Suna son ya isa ga His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, domin su shi ma kan shi ya sanar cewa suna sane da shi, sannan kuma suna ba da goyon baya kowane lokaci. Za su iya ba da rayuwarsu, za su iya ba da komi nasu don ganin cewa Dr. Dauda Lawal Dare ya kai ga abin da yake nema a duniya. Kuma insha Allah suna tare da shi 100% bi iznillahi ta'ala. Kaɗan ne daga cikin abin da suka ga cewa za su ba da a matsayin gudunmuwa insha Allah. Da fatan malam, in Allah da mun tabbatar da cewa da mun ba malam, to kamar mun ba Dauda ne. Mun gode ƙwarai, malam.
Allah ya yarda wannan saƙo zai isa zuwa gare shi.
Allah ya saka da alkhairi.
Daga ƙarshe an gayyaci shugaban 'yan kasuwa ta jihar Zamfara domin ya yi jawabinsa.
PDP! Zamfara! Zamfara! To, a al'umma wannan yanki muna godiya ƙwarai da gaske akan wannan gagaruman walima da aka shirya mana ta murnar ɗan takararmu, ko in ce zaɓaɓɓen gwamnanmu na jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare. To, alhamdulillahi, wannan rana rana ce ta farin ciki gare mu al'ummar jihar Zamfara, ko in ce al'ummar garin Gusau da kewaye. Saboda mi shekara 20 zuwa 25 wasu suna yi mana gori na cewa ɗan Gusau baya taɓa gwamnan jihar Zamfara. Shin kun yarda da wannan zancen? Wannan zance ba gaskiya ba ne. An waye gari yau ɗan Gusau yau shine zababben gwamnan jihar Zamfara. Kuma muna roƙon Allah ya riƙa mashi, kuma muna ƙara roƙon Allah ya dafa mashi akan ƙudurori ne na alkhairi waɗanda ya sa a zuciya ta zai. Kuma muna kyautata son cewa insha Allah Dr. Dauda Lawal Dare zai yi abubuwan da tun da aka kawo Zamfara babu wani gwamna da ya yi su
insha Allah.
Illa abun da muke so gare ku, ku taya shi da addu'o'i dare da rana, domin yanzu babu abun da Dr. Dauda Lawal Dare ke so illa addu'a. Ubangiji Allah ka taya shi riko, kuma kada Allah ya bar shi da dubara ta yi. Ubangiji Allah mai da kowa gida lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Daga ƙarshe dai mun tattauna da wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar domin jin makasudin wannan walimar.
Alhamdulillah, sunana Alhaji Musa Bala Kantin Sauƙi, kuma shugaban ƙungiyar Zamfara Youth Association. A kamar yadda kai bayani, mun shirya wannan walima ne domin godiya ga Allah Subhanahu wata'ala bisa ga cikakken nasara da ya ba mu akan wannan zaɓe na gwamna. Saboda kamar yadda malamai suka yi jawabi, yana da kyau ya zamanto cewa idan Allah ya maka wata ni'ima, to ka gode mashi, kuma kana akwai hanyoyi na godiya da yawa. Walima tana cikin hanyoyin godiya, shi yasa muka ga wannan hanya tana cikin hanyoyin da ya kamata mu ɗauka domin nuna godiyarmu ga Allah Subhanahu wataala bisa ga wannan nasara da ya ba mu. Wannan shine.
Akwai mutane da na zo domin taya ku murnar wannan walima daga ko'ina a ciki da wajen jihar Zamfara. Me za ka ce musu?
Eh to, abin da zan ce, alhamdulillahi, duk da mun sa wannan walima daga jiya da lokacin da aka haɗu sakamakon zaɓe cikin dare zuwa yau da sahe, amma gashi an samu halartar mayan baƙi sun zo. Babu abin da za mu yi gare su sai godiya. Allah saka musu da alkhairi, kuma muna fatan Allah ka mai da su gida lafiya. Kuma insha Allah muna sa ran cewa gaba idan muka gayyato su ga wani abin da ya shafi ire-iren wannan kuma za su halarta insha Allah.
To, mun gode.
Yawwa, na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai yadda kuka sani, sunana Barista Shafa'atu Adamu Gusau.
Barista, gashi yau kun haɗa wannan walima ta ganin cewa Dr. Dauda Lawal Dare ya lashe zaɓe. Me za ki ce, kuma me yayi makasudin haɗa wannan walima?
To, alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah, hamdan kasiran. Duk wanda dai ya gani ya san muna tattare da farin ciki a daidai irin wannan lokaci. Yadda mun ga mutane masoyanmu sun yi mana tururuwa, sun nuna mana jin daɗin su. Kuma alhamdulillah, duk wanda muka gayyata ya zo. Musamman shi ɗan takarar gwamna da muka gayyace shi a wannan wuri, ya turo mana wakilci kuma ya nuna mana jin daɗin shi. Da shi director campaign coordinator na shi ɗan takarar gwamnan mu, watan babana, daddy na, Ikira Aliyu Bilbis, shi ma wanda ya aiko mana da tashi gudunmawa kuma ya turo wakilci a kai. Sannan ita kanta madan ta turo wakilanta, sun zo mana mota guda, sun nuna mana gudunmawarsu, kuma ta ji daɗi sosai bisa ga wannan lokaci da Allah ya gwada mana na Allah ya jaddada da cewa gwamnan mu shine Dr. Dauda Lawal Dare.
Shi yasa kuma muka shirya wannan walima saboda la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. To shi yasa muka yi amfani da wannan aya ta cikin Alƙur'ani cewa mun gode ma Allah, muka yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna kuma godiya ga mutanen da suka zo suka halarci wannan walima tamu ta wannan foundation namu mai albarka. So kuma ni inda naka ƙara jin daɗi na gode wa Allah, yadda mutane suka kama cewa ba na tare da su, ina tare da ainihin ba tare da gwamnati nake ba. An ɗauki karan tsana aka ɗaura mani, aka ɗan ringa wasu maganganu haka da sauransu. Akwai ban mancewa wasu sun yi man magana akan cewa kana kuma na gode da yadda Allah ya kaddara ana yi da ni, kuma wanda nake yi dan shi ya sani kuma ya sai ina yi akai. To alhamdulillah, alhamdulillah, kuma ina godiya ga mutanen da suka zo muna daga wurare daban-daban. Mun gode, mun gode, mun gode, alhamdulillah, shukran.
Alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Mikael Aliyu, ni ne coordinator na jiha na wannan ƙungiya na Zamfara Youth Association. Alhamdulillah.
Comrade, gashi a yau kun shirya wannan walima ta ganin cewa Dr. Dauda Lawal Dare ya lashe wannan zaɓe.
Na'am.
Menene makasudin shirya wannan walima?
To alhamdulillah, ka san a rayuwa duk abin da ya zan cewa abu ne na farin ciki, an baka damar ka bayyana shi. Sannan kuma Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya ce idan ne muku kyauta kuka gode, zan ƙara muku. To dangane da wannan ne muka duba cewa to wannan abu ne wanda an daɗe ana nema, an daɗe ana fafutuka, an daɗe ana neman ya za a yi a samu tsira ga jihar Zamfara. Yau sai gashi Allah ya kawo mana kwatsam. Kaga abu ne na mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana wannan kyauta. Kuma wannan abu ne wanda duk wani wanda ke kishin jiha, duk mai kishin jihar Zamfara zai yi maraba da wannan ci gaba da aka samu. Da fatan mu abin da muke fata ya zama alkhairi gare mu duka gabaki ɗaya. Na'am.
Daga ƙarshe dai an gudanar da walimar lamai lafiya, inda 'yan uwa da abokan arziki suka yi cincirindo da baƙi domin shaidar wannan walima.
Lawan Dare sai kai.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Dauda Lawal Dare sai kai.
A Zamfara duka muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basu an ba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda